Wa duniya ɗakin nan wanda yake Makka, Bakkatu da Makkatu lugar Larabci ce. In ka ce Bakkatu, Maka kenan. In ka ce Makkatu, Maka kenan. Bahaushe yana da irin wannan ɗan canjin kalma kaɗan a cikin sunayen abubuwa da yawa, kamar ɓangaren alasibil misali, bincike ko bincike. Duk Bahaushe ya gane wannan, amma kaga rubutun ba daidai ba ne. Idan ka ce wane ya yi bincike ko wane ya yi bincike, duk abu ɗaya ne. Ko hawainiya ko mahauniya misali, suna da yawa a ƙa'idar Hausa. Saboda haka da Bakkatu da Makkatu duk abu ɗaya ne. Saboda haka wannan sarki ya zo ya ruguje ɗakin Allah a gurguje dai, saboda kissa ce doguwa. Ya yi hawan rindina, ya shigo Jaziratul Arab yana yaƙar su, ya zo zai ruguje ɗakin Ka'aba. Allah tabaraka wa ta'ala ya raga-raga da shi. Da Allah ya raga-raga da shi, Allah ya ce: "Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil?" Ya Rasulullah, ai kaga yanda Allah tabaraka wa ta'ala ubangijin ka yi da ashabul fil. Wato istifhami taqriri ne wannan a ka'idar malaman li'irabi, ma'ana malaman nahwu. Saboda haka alam tara kaifa, fassarar zahiri mutum ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka, baka ga aikin ubangijinka ba. Alam tara kaifa, baka ga fa'ala rabbuka, ubangijinka da aikata, bi ashabil fil, da ma abota giwaye ba. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, Allah bai sanya ainihin wato kai mukun tanadin su a cikin bata ba da tabewa. Wa arsala alaihim tayran ababil, Allah ya aiko musu tsuntsaye tawaga tawaga. A shekarar da aka haifi manzan Allah aka fara nuna wa duniya yaƙi ta sama. Da duniya bata san yaƙi ta sama ba sai a shekarar da za a haifi annabi saura kwana 52. Shi sa yanzu duk ƙasar da ba ta da jiragen yaƙi, ba ta da sojojin sama, sojoji wato jiragen nan marasa matuƙi ko irin rocket ko missile ɗin nan da ake harba, duk ta sama ne, to ƙasa ta zama almajiran ƙasa, za a yi raga-raga da ita. To a shekarar da aka yi manzo Allah, Allah ya fara turo irin waɗannan jiragai, tsuntsaye da bama-bamai guda uku, ɗaya a baki, ɗaya a kafar dama, ɗaya a kafar hagu, aka yi raga-raga da su. To Larabawa su tarihin su in abu ya afku gagarumi sai su sa tarihi a wannan, sai suka sa tarihin amul fili. To a shekarar aka haifi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Kaga shi kenan zaman gurin maulidi yana da tabbatar maka da muna zaunawa ne don karanta tarihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a shekarar giwaye. Kuma abin mamaki, na sha faɗa a nan, ko a cikin kowace irin halka, ba lalle a nan ba, ma'ana wanda suke bibiyan mu ta media, ina cewa Bahaushe yana da wata karin magana da yake cewa kallo ya koma sama. Ƙarshen ta sai ce tun da shaho ya ɗau giwa. Ba wani shaho a tarihi da ya taɓa ɗaukan giwa. Karin magana ce kawai ta mubalaga. Amma a shekarar da za a haifi manzo Allah ne kallo ya koma sama tunda tsuntsu ya kasgiwa. A shekarar da aka haifi annabi kallo ya koma sama, Allah ya juya duniya, tsuntsaye suka kasgiwa. Ita giwa wata babbar dabba ce a daji mai girma, amma ga tsuntsu daga sama ya riga da ita. Kaga ba shi da ƙarfi, amma ƙarfin na Allah ne. To a shekarar da kuma manzo Allah zai hijira dai again, sai ya nuna mana ashe ƙarfi na Allah ne, da abin da ya so yake karewa. Annabi da ya shiga gwaru sau da shi da sai na Abubakar, da Allah ya tashi kawo ba saje kare annabi, sai ka abin da ya fi komai rauni kuma shine yanar gizo gizo. Tunda Allah ya ce masal ladzina takhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil ankabut ittakhadhat baita wa inna awhanal buyut la baitul ankabut law kanu ya'lamuna. Mafi raunin gida a duniya gidan gizo gizo. Gidan gizo gizo ya fi komai rauni. To Allah ya ƙi nuna wannan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a gurin maulidi in aka tambaye ka tarihinsa, waye mahaifinsa? Abdullah. Kai daga ji sunan zaɓaɓɓe ne. Allah ya zaɓi sunan mahaifin annabi dan ɗan rashin mutunci na ƙarshen zamani. Shi sunan Abdullah kaɗai, babu suna mai daraja ɗaukaka irin sunan mahaifin manzon Allah. Domin shi ma manzon Allah sunansa kenan, sunan da annabi yake so ka kira shi kenan, Muhammadu Abdullah. Wa innahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Abdullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Muhammadu Abdullah. Zaka ji Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Wato Abdullah kenan manzon Allah. Ko tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Ko alhamdulillah allazi anzala alkitaba ala abdihi. To kaga sunan manzon Allah Abdullah, Muhammadu Abdullah bin Abdullah Abu Abdullah.
Allah ya zaɓi wannan suna. Haka sunan Amina, fassara ta Aminatun, amintacciya, tuni mun amince mata. Ko da wani zai bincike, Allah ce kai wahala kake, ai sunanta Aminatun, mu yanzu a gurin mu amintacciya ce. Ka je ka ci bincikenka da kwalkwale kwalkwalanka, sunanta amintacciya daga Rabbul Izza kenan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama dai a gurguje, saboda akwai abubuwa da yawa tare da mu. Halayyar manzan Allah, za a gaya ma manzan Allah mai amana ne. Ta matsayinka na musulmi, me ka ɗabbaka na amanan nan? Dan hada-hada ne kai, dan cuwa-cuwa ne, dan magu-magu ne kai? Me ka fahimta a amanar manzan Allah? Sunan nan fa na Muhammadul Amin, sunansa ne na farko a kirari, Muhammadul Amin, amintacce. Larabawan jahiliya ma sun yadda da wannan, su suka sa masa. Wal haqqu ma shahida bihil a'da'u, gaskiya abinda makiya suka yi ma shaida akai. In ka duba suratul Shu'ara, zaka ga annabawa manzanni me suke faɗa a kansu? Inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Amma shi manzo Allah ba ce shi aminu bane, a'a, makiyansa ne ma suka sa masa amin. To yanzu ƙalubale ne ga duk wani musulmi, amana ta karan kanka tukuna, domin ya walazina amanu ku anfusakum wa alaikum nara. Kai karan kanka baka da wani makiyi irin zuciyarka. Me kai ƙoƙari dan ka yaki zuciyarka daga son zuciya? Domin shi manzo Allah wa ma yantiqu anil hawa, ko furici baya da son zuciya. Son zuciya shine babban bala'in da yake halaka mu yanzu. Yana daga cikin son zuciya abin da ba naka ba ka ce sai kai kaka gida kai, ko abin da Allah ya ba wani na baiwa kai ta bakin ciki saboda son zuciya. Kai ba ka son wani da wata ni'ima ko kaɗan, bayan kwa ita ni'ima falala ce ta Allah. Shi ƙwace zalika fadlullahi yu'ti may yasha. Wajibi ne al'umman musulmi sai sun yaƙi kansu daga son zuciya. Wani malami yana innal hawa lahuwal hawanu bi ainihi wa sari'u kulli hawan sari'u hawani. Wannan son zuciya sai mun yaƙe shi. Wani abu ne ya zo wanda kake so bai iya ba, wanda ba ka son shi ya iya. Dole sai ka take son zuciyarka ka bai wanda ya iya ko ba ka son sa. Wato idan mutum bai yarda ba, in za pilot na jirgin sama da kaje za ka hau, sai ka same shi ba musulmi bane kuma ba ka son sa, amma shi ya iya, kuma tafiya a jirgin sama ta kama dole. To kaga anan duk bala'in kin Allahnka da son zuciya, dole wanda bai iya ban nan shi zai tuka ka. In kuma ka isa ka ɗauko wanda bai iya tuƙin ba ku hau sama da kai da shi, Allah ya ji kan musulmi. Yau ala ga wata malam ka karasa. Saboda haka abin da ake da buƙata a cikin al'ummar musulmai a haliya ta yau, sai mun cire son zuciya, mun yarda da inda Allah ya bayyana wani abu na alkhairi, kai farin ciki, domin ka sa kanka damuwa to kana ja da Allah ne. Saboda haka annabi ya zo mana da ya yaƙi son zuciya. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya ne, as-sadiqu ne, al-masduqu ne, kuma as-sidiqu ne. An ambaci manzon Allah da suna masdari, an ambaci manzon Allah da suna fa'ili da kuma suna mafu'uli. Gaskiya, annabi yana da gaskiya. To mu kamanta, ba zai yiwu a ce mun kamanta wato halin annabi kwabo da kwabo ba, ba zai yiwu ba. Wala kittifa atharihi wa fi'alihi asirun alal a'ba'i min ajali za tubtu. Bin annabi kwabo da kwabo ba zai yiwu ba, amma ce aka ka kamanta. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara la kaseera. Ka kamanta gaskiya. Sannan tawadu, duk wanda ya kaskantar da kansa ya nuna ba kowa bane, kuma har zuci. Kada mutum yana faɗuwa da ya ga mutane, amma a zuci mugun mai kiburu ne, ba a karɓa ba. Dole a zuciyarka sai ka yarda falala ce ta Allah kawai. Kuɗi ka samu, ilimi ka samu, mulki ka samu, ka san wannan abun falala ce ta Allah. Da Allah bai nufe ka da falala ba, ai dan adam ya fi kowanne kaskanta. Dan adam rayuwarsa fa cikin sa ya cika da kashi, shine rayuwar dan adam. Domin idan dan adam ya yi amai da gudawa, mutuwa yake take. Wato in aka tatse abincin da ya ce amayar, aka tatse ni ciki ya kasa yadda shi, wallahi sai lahira. Ashe rayuwar da sai da kashi zaka rayu. Ai wani bawan Allah ya wuce wasu bayan Allah a zaune, sai ya wuce bai mun sallama ba, yana fagan fagan, sai ya dawo. Da yake na jin iza, kai ba ku san ni waye ba. Ɗaya da yake masani ne sai ce, mun san kai ko waye mana. Sai ce, to waye ni? Ya ce, kai ne ɗan adam farkon kamani ƙazanta, in ka zuba a jikin tufafi wallahi sai an wanke.
Ƙarshen ka mushe, in ka kwan biyu ba a rufe ka ba, ɗoyi za ka damu mutanen unguwa da shi. Kaga ya san shi kenan. Ya ce farkon ka maniyi ƙazanta, ƙarshen ka mushe najasa, kuma yanzu ma cikinka da jikinka cike yake da kashi da jini da majina, tafi ka ba mu guri. Ya san shi. To mutum da Allah ya suturta shi, Allah ya ɗaukaka ka, wa laqad karramna bani adama, aka yi ka a siga ta sunan harafin manzo Allah. To gode wa Allah, kar kai fankama, zuciyarka ta yarda komai ta samu daga Allah ne. Wannan shine halin manzon Allah. Annabi yana hawa jaki, annabi yana hawa doki, annabi yana hawa alfadari, annabi ya hau buraka, annabi yana tafiya a ƙasa, annabi yana zuwa kasuwa ya ce ne da kansa, annabi yana wanke kayansa ba dan sun yi datti ba, annabi yana shiga cikin gida ya taya matansa aiki cikin gida, kamar shara, kamar yankan kabewa ala sabilil misali, ko tattasai ko tumatiri ko albasa. Ko da dai mu al'adar mu ta Hausa, mace yanzu ka aure ta, mahaifiyarka ta zo ta samu kana yankan albasa da kabewa, tattasai, tumatiri, ita mahaifiyarta ba matsala. Mahaifiyar matar taka ita dan ta samu kana yankan kabewa da tattasai da tumatiri da taro, da mahaifiyarta da ƙannanta da yayyanta ba matsala. Inda za ka gamu da ƙalubale gurin babarka, ta ce aikin banza, aikin wofi, an ji an shanye shi. Yawa, to haka za a faɗa. To amma shi annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin wannan sallallahu alaihi wasallama. Dan uwa, zan tsaya nan, ba wai saboda wato na ɗan gaji ba, dan yanzu ni rashin lafiyar ma na warke wallahi. Ina karɓan microphone ɗin wallahi na warke. Saboda haka makarin mu sai gari ya waye insha Allah. Amma za mu takaita ana saboda muna da alƙawura da kanmu. Allah ya ƙara albarka a cikin dukkanin al'ummar wannan unguwa ta Tsamiya. Allah ya tsame mu daga dukkan bala'o'i. Tsamiyan nan, Allah ya tsame mu daga dukkan bala'o'i. Allah ya tsame mu daga dukkan talauci. Allah ya tsame mu daga cikin jahilci. Alfarmar sayyidina Rasulullahi. Da kuma Nasarawa gaba ɗaya, Allah ya ba mu nasara. A Nasarawa Allah ya ba mu nasara, kuma ya zama nan mun kasance gaba ɗaya ana mana lissafi daga ƙasashen duniya, ana cewa kunna fil khairi, na waje ya ce kanu fi Kano fil khairi. Ahlu Kano jazahum arrahman khairal jazaa'i fa hum al akhwan qad sharibu min faydati tijani wa qad suqu bi akbar al kizani tamassaku bi zahir shari'a مع الفناء شؤونهم بديئة. Allah maimaita mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima gulika wal khatimi lima sabaqa nasir al bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya shi ba Allah ban ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, kuma da fatan insha Allah kamar yadda aka yi wannan zama, insha Allah duk 29 ɗin nan a yi mana alkawarin Allah ya ja yau dare da lafiya insha Allah.